أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه ومن والاه. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da warhaka. Insha Allahu a wannan takaitaccen lokaci za mu yi magana akan maudu'i wanda yake da alaƙa da hadiyun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana shiryarwa ko kuma karantarwa ko kuma koyarwa ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka riga muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mamu umarni a cikin Alƙur'ani cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ta'ala ya ce lalle ya kasance a cikin ɗabi'a da kuma koyi da kuma halaye na annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance abun koyi a gare ku, ku musulmi, ku muminai kenan. Shi yasa duk wani abu, duk wata ɗabi'a tamu, duk wani tasarrufat namu, duk wasu harakata namu, ma'ana kai koman mu, faɗi ka tashin mu, to akwai karantarwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ciki. Maudu'i na farko da za mu fara yin magana a cikin shi game da shiryarwa ta annabi sallallahu alaihi wa sallam shine husnu ta'amulihi ma'a rahimihi wa ashiratihi. Kyaukyawar ɗabi'a ta annabi sallallahu alaihi wa sallam ga waɗanda suke ahalin shi ne, ma'ana 'yan gidan shi ne ko kuma dangin shi ne, ko kuma mu ce dangin shi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mai kyawawan ɗabi'u ne. Sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mai tausasan ɗabi'u ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance mutum ne wanda yake abun so saboda kyawawan ɗabi'un shi a gurin ahalin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ma waɗanda suke ‘yan uwan shi ba, ba ma waɗanda suke dangin shi ba, ba ma waɗanda suke makusantan shi ba, a'a, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance mutum ne wanda yake abun soyuwa ga dukkanin al'umma a mutanen da ya tashi a cikin su, mutanen garin Makka. Saboda me ya jawo mai haka nan? Saboda kyawawan ɗabi'un shi, layyinul hal, ya kasance husnul khuluq, yana da kyawawan ɗabi'u, yana da taushin mu'amala sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce ɗabi'u kyawawa, to komai ya shiga ciki: yin gaskiya, taimakawa mai rauni, sada zumunci, soma mutane alkhairi, yawan murmushi, yawan fara'a. Wannan duka yana daga cikin abin da insha Allahu za mu zo a kai. To wannan ma yana daga cikin abin da ya samai soyayya ƙwarai da gaske, ba daga makusantan shi ba, hatta da waɗanda suke nesa a gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun kasance sun amince da amanar shi, ba wai makusantan shi ba, a'a, na nesa ma sun kasance suna yi mai laƙabi da amin. Kyawawan ɗabi'un shi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kai yanzu, ko ke yanzu, ko ni yanzu, duk wani wanda yake so ya samu soyayya a cikin zukatan al'umma, to ya kasance ya koyi wannan kyawawan ɗabi'un na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kasance yana da kyaukyawar mu'amala ga waɗanda suke makusantan shi, ga wanda suke dangin shi, ga ma al'umma gabaki ɗaya. To wannan za ya sa ja mashi soyayya a gare su gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya faɗa mu cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai ya Rasulallah ka kasance akan kyawawan ɗabi'u, manya-manyan ɗabi'u kyawawa. Wannan kuma tun kafin bi'itha, tun kafin a aiko shi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wannan ne shi ne ɗabi'un shi. Wannan kuma shi ya ja mashi soyayya da kuma ƙauna daga mutanen garin Makka, sannan kuma ya ja mashi ƙauna daga al'ummar shi, sannan kuma ya ja mashi ƙauna da soyayya daga wa'anda suke iyalan gidan shi. Wannan muna magana ne kan kyawawan ɗabi'un shi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ke so ya sami irin wannan niya, to ya kasance wajibi a gare shi ya koyi da kyawawan ɗabi'u na Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda yake so al'umma su ƙaunace shi, to lalle laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya kasance kyawawan ɗabi'u a cikin Koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata a ciki. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya sa mu dace, ya kuma ba mu yin ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kyawawan ɗabi'un shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.